Open up da Allah, please. Open up, open up.
Nan ne suka evacuating.
Please, nobody should cross this place. Nobody should cross this place, please. Please, you go to the side, please.
A gaban su je su ɗauka da Allah. Panic unnecessarily. Take us. Za isa haka. Media, ku ɗauka daga wurin. In ba su je ba, mai amfani zuwa da su? Ga nan.
Assalamu alaikum, Excellency, Mai Martaba Sarkin Katagum. Wannan waje shine tsohon gareji na local government, yanda abin da ya faru a sati 1 da ya wuce. Wannan wajen shine tsohon ginin da abu da ya tashi, can wajen shine ramin. Wannan gida shine yake jiki da shi, shine wanda ya fi shafan abun, sai sauran gidajen da suke crossing wajen. Nan kuma daga ginin wannan ginin police station ɗin. Daga nan wajen kuma shi ma akwai masallacin su gashin da suka gina, ko buɗe shi ma ba a yi ba, shi ma gilasansa duka sun fashe. Wannan shine abin da ya faru a wannan. Eh, motocin suna cikin gidan mutumin nan ne, don katangar ta zube ma ya gyara ne. Eh, kuma yanzu mutanen unguwar suna ta gidansa, suna ce su zauna a nan, muka shiga za a gana da su gaba ɗaya. Okay, sir. Eh, saboda dama ka ga gidan ne da kuma motocin abin da ya faru.
Security, is it okay for us?
No. Okay, sir. To za su shigo yanzu. Okay. Okay, sir.
Suna cikin gidan nan?
Eh, suna cikin gidansa, amma ta nan ta jikin police station ake bi.
Wannan gidan?
Eh, wannan gidan.
Yanzu wannan akwai wani problem nan?
A nan. Nan CSO ba wani problem.
Ba wannan abu ne ku dinga kawo panic. Kai yanzu ba yanzu ka fito a wurin ba. A to ni ba mutum ba.
Wajen ba da mota kuma distance ya kai wajen 100 meters. Don sai an yi haka, a yi haka, sake haka. Face ɗin gidan yana, Eh, gidan yana kallon wancan structure ne.
Wajen mutanen ku?
Shi gidan
Na mutanen SEMA.
Na mun nan.
Why did you take a
Allah bai kaurace kaura ba. Ji Allah bai kaurace kaura ba.
Wannan ba wani abu, kar ku je ku kama wani gate. Kun ga dan wannan katangar ne kawai. Na san ku ne. Ga ciyaman. Na riga na gani da
Mu je mu samu